Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu nuna muku yadda za a yi rajista na shi wannan Fibonacci wallet ɗin, wanda ta kasance centralized wallet ce, ba kamar decentralized ba. Wanda wannan shi centralized wallet ne wanda ake amfani da, ake rajista da ita da email da kuma password. So idan wannan shine farkon shigowa wannan channel namu mai suna Real Yusuf One TV channel announcement, so sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka sake wani sabon bidiyo, to za ka iya gani, za a sanar da kai. So da fari dai, idan za ka yi rajista na shi wannan Fibonacci in, za ka shiga link ne kamar haka. Bayan ka shiga wannan link ɗin, za ka je ƙasa, akwai inda za ka yi downloading, sai ka yi downloading a wannan link, wannan Fibonacci ɗin. So da dama wasu wayoyin wani lokaci ba sa yin downloading. To za mu yi amfani da suna ne wajen yin downloading a cikin Play Store. So kai ma idan naka link idan baya buɗewa a wurinka, so sai ka je Play Store ka rubuta Fibonacci wallet, to za ka gan shi, sai ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, sai ka dawo ga referral code nan. Ga wanda suke kallo a bidiyo, su za su iya rubuta su a paper domin wato a sai amfani da wannan referral code ɗin. Za ka taɓa shi haka, sai ka yi copy nashi. Ga wurin copy nan, za mu yi copy na referral code ɗin. To da ke muna da app ɗin akan waya, za mu koma kan app ɗin direct. Da ka zo kan app ɗin, so nan ne wajen register. So sai mu taɓa wurin Google ɗin nan. So zai nuno mana email, dukkanin email ɗin da ke kan wayar mu, domin mu zaɓi wanda za mu yi amfani da shi. Yana validating, zai ɗauko dukkan wani email da ke kan wayar. Za mu jira shi. So ga shi nan kamar zai yi, ina ga yanzu. To da ke akwai ɗan matsalar network ne shi yasa. Yawwa, ga shi nan zai buɗe. Yawwa, so yanzu za mu zaɓi email ɗin da za mu yi amfani da shi. So mun zaɓi wannan email ɗin. Sai mu ƙara jiran shi domin ya gama validating. Alhamdulillah, ga shi nan ya gama validating. So ya farko ya ce mana first name, ga shi nan Tsalha. So last name kuma, so za mu iya canza last name domin ba shi za mu yi amfani da shi ba. So sai mu sa last name ɗin da muke so mu yi amfani da shi. So kuna gani dai mun sa last name. Ya kasance ka sa first name naka daidai, last name naka daidai, domin za a yi wato za a yi KYC nan gaba, ya kasance ya daidai da na national ID card ɗinka. So bayan ka zo nan wurin, gashi za ka zaɓi ID naka da za ka yi amfani da shi, wato referral code. To sai ka zaɓa nan, za mu bar shi a haka. Nan kuma a ƙasa sai mu sa referral code wanda muka ɗauko, sai mu yi pasting nashi. Bayan mun pasting nashi, ga alamar next nan, kuna gani sun ce mu je gaba. So sai mu je next. Ya ce creating account, so yana mana creating na account da za mu yi amfani da shi. Za mu jira shi. To alhamdulillah, gashi nan dai ya kawo mu wannan pejin. So sun ba mu kyautar Fibonacci ƙwara 100, Fibonacci ƙwara 100, wanda a halin yanzu a kasuwa yana buga dala 3 ne da wani abu. So yanzu kowane guda ɗaya yana matsayin haka nan, amma ba za ka iya withdrawing nashi ba. Bari mu je let's start. Ba wai yana nufin gaba ɗaya ba za ka iya withdrawing nashi ba, sai an yi KYC za ka iya withdrawing nashi. Amma yanzu in ka suka baka wannan coins ɗin, so za ka ci gaba da mining. Kun ga yanzu mun buɗe dashboard namu na mining. Gashi nan sun bamu Fibonacci ƙwara 100, za mu iya shigan shi mu duba. So gashi nan yanayin yadda wallet ɗin nasu yake. So wayannan wallet ɗin sun zo ne su canza tsarin wallet na crypto a yanzu haka. Muna da hot wallet, muna da cold wallet. So idan dai har za ka yi Wato za ka cire Fibonacci naka. So nan ne za ka zo. Bayan ka zo nan, ok, za ka zo nan ne ga wurin send, sai ka danna send. Da ka zaɓi send, ga shi yana network ɗin Fibonacci, sai ka sa receiving address, address ɗin da za ka yi receiving, sai ka sa amount. Da ka sa amount, sai ka danna next, za ka yi send, za ka yi withdrawing kenan. So amma a lokacin da aka buɗe wannan withdrawing ɗin, zai kasance ko kana da gas, sai kana da gas fee na BNB ko yaya ne, ko na dala 1 ne. So kun ga ga farashin da yake harba yanzu, dala 4 da wani abu. So duk Fibonacci kwara ɗaya a nan ba zai nuna mana ba saboda muna da hot wallet da kuma cold wallet. Hot a hot ne yake, so sai mun yi transferring nashi ya koma cold, sannan za mu iya withdrawing nashi. Amma yanzu babu buƙatan wannan saboda ko mun yi haka nan ba za mu iya withdrawing yanzu ba. Yawwa, sannan za ga inda za ka yi mining nan. To sai ka koma wurin mining, ga wurin mining nan, sai mu taɓa mining. To za mu jira shi yi gama. Nan ake mining a duk kullum, za su baka 0.03. Nan za mu ɗan jira a gama talla. Alhamdulillah, ya gama talla. So next kawai ya rage mana mu danna a cancel. So mun danna cancel. Yanzu za ku ga Fibonacci namu ya ƙaru. So kun ga ya fara reading. Bari mu koma wallet. So zuwa anjima kun ga zai ƙaru. So yanzu duka gaba ɗaya Fibonacci inda yake harba a kan wallet ɗinmu yana matsayin dala 257 ne. Yawwa, yanzu haka ma ana trading in coins ɗin a kasuwa, sai dai mu ba za mu iya zuwa mu yi trading nashi ba saboda ba a ba mu damar yin withdrawing ba. Amma yanzu za ka iya siya a kasuwa, za ka iya saidawa, kuma shi ɗin wannan Fibonacci ɗin ne, an gane ko? So bari mu koma mining, bari mu koma profile. Ga profile, ga username namu, ga wanda ya gayyace mu. Za ka iya joining nasa a Twitter da kuma Instagram, za ka iya ganin su. To bari mu koma wurin mining. In za ka yi referring, sai ka danna wajen refer ɗin nan. In ka danna wajen refer, gashi nan. So zai baka dama ka tura ko ta ina da kake buƙata. Za ka iya yin copy nashi, kuma za mu iya copy in. To sai mu je mu tura ma wanda za mu tura ma. Wannan shine a taƙaice yanda ake buɗe shi wannan Fibonacci ɗin. Idan lokaci ya yi sun buɗe wannan KYC ɗin, to insha Allahu za mu muku bayani yadda za ku yi a wannan KYC. Ku dai ku kasance da mu a cikin wannan channel namu mai suna Real Yusuf One TV channel announcement. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.